من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi 22 ga watan Zulhijja a wannan shekara ta 1418, wanda ya dace da 19 ga watan Afrilu a shekara ta 1998, wato a shekaran Bature, a don ci gaba da karatunmu na Kitabu Tauhid. Wannan kuma ina jin shine darasi na 14 ko? Duk kun manta kuma ke. Na 14 tabbas kenan, shine darasi na 14 insha Allah. A wancan lokaci, in dai ban manta ba, mun tsaya ƙarshen babin qaulin lahi ta'ala a yushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. A ƙarshen wannan babin muka tsaya ko? Yau za mu tashi babu qaulin lahi ta'ala hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haq wa huwa al-aliyyul kabir. Wannan babi tamfar babukan da suka gabace shi ne, abin da yake fayyacewa dalilai da ke nuna cancantar Allah wajen abautata masa shi kadai, kar a haɗa shi da wani. Kun fahimta da kyau ko? Dama babukan wannan babuka ne na dalailut tauhid, al-adillatu allati tadullu ala tauhid, dalilan da ke nuna tauhidi, waɗanda suke nuna cancantar kaɗaitakar Allah wajen bauta shi kaɗai. Da haka sai ce babu qaulillahi ta'ala hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqq wa huwa al-aliyyul kabir. Wannan aya hatta idza fuzzi'a an qulubihim wato kamar ɓangare ne na wata aya. Jerin ayoyin suna cikin suratu Saba, sun fara ne daga faɗin Allah ta'ala qul ud'u allazina za'amtum min dunihi la yamlikuna misqala dharratin fis samawati wala fil ard wama lahum fihima min shirk wama lahu minhum min zahir ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. Amma sai malam ya fara daga ƙarshen hatta idza fuzzi'a an qulubihim, dai in ka fahimci wannan ka fahimci can farkon. An fahimta ku? To abin da suke cewa shine hatta idza fuzzi'a an qulubihim, har sai lokacin da fuzzi'a an qulubihim, aka kore tsoro ko firgita an qulubihim ga barin zukatansu. Qalu, sai sashin su ya ce da sashi, ma za qala rabbukum, mai Ubangijinku ya faɗa? Qalu, sai suka ce alhaqqa, Ubangiji ya faɗi gaskiya, wa huwa al-aliyyul kabir, shi Ubangiji shine al-aliyu maɗaukaki, al-kabiru kuma mai girma. To wannan faɗin cewa hatta iza fuzzi'a an qulubihim, har sai lokacin da aka yaye firgita daga zukatansu, su suwa kenan? Su mutane ko su mala'iku? Sai malaman tafsiri suka yi maganganu guda biyu. Waɗansu suka ce su mutane, yayin da aka yaye tsoro daga zukatansu sai sashin su yi ce wa sashi ma za qala rabbukum, sai suka ansa da cewa qalul haqqa wa huwa al-aliyyul kabir. Waɗansu malaman suka ce a'a, an qulubihim ɗin nan wannan da mala'iku ake, hatta idza fuzzi'a an qulubihim, har sai lokacin da aka yaye firgici daga zukatan su mala'iku. Qalu, sai sashi ya ce da sashi ma za qala rabbukum, mai Ubangiji ya faɗa? Qala ya sai suka ce Ubangiji ya faɗi gaskiya. To wannan magana ta cewa an qulubihim bamiri yana komawa zuwa ga mala'iku, wannan tafsirin shine tafsirin da yafi dacewa da ayar, dan shine zai samu gaskatawa daga ɓangaren hadisin annabi. Ba za mu kammala wato fahimtar tafsirin ayar ba sai mun karanta hadisin da ya biyo baya, shi zai fassara ayar.
Menene yasa mala'iku jin tsoro? A wani lokaci suka ji tsoro din? Kuma me za mu kalata a ƙarƙashin jin tsoron mala'iku din? Shine ce fi sahihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu, wa fi sahihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قضى الله الأمر في السماء ضربت الملائكة بأجنحتها خضعانا لقوله كأنه سلسلة على صفوان ينفذهم ذلك، حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا: ماذا قال ربكم؟ قالوا: الحق وهو العلي الكبير. فيسمعها مسترق السمع، ومسترق السمع هكذا بعضه فوق بعض، وصفه سفيان بكفه فحرفها وبدد أصابع بين أصابعه، فيسمع الكلمة فيلقيها إلى من تحته، فيلقيها إلى من تحته، ثم يلقيها الآخر إلى من تحته. كما كن قال صوت فا ويسوكو. ثم يلقيها الآخر إلى من تحته، ثم يلقيها على لسان الساحر أو الكاهن، فربما أدركه الشهاب قبل أن يلقيها، وربما ألقاها قبل أن يدركه، فيكذب معها 100 كذبة، فيقال: أليس قد قال لنا يوم كذا وكذا، يوم كذا وكذا كذا وكذا؟ فيصدق بتلك الكلمة التي سمعت من السماء. Wannan shine ƙarshen hadisin. Wa fi sahihi, ya zo a cikin sahihul Bukhari. Lokacin da duk suka ce as-sahihu bil alif wal lam suka yi shiru, suna nufin Bukhari kawai. Ya zo cikin sahihul Bukhari an Abi Huraira radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga Abu Huraira, Allah shi kare yadda a gare shi. An annabi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Kala, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce: idza qada Allahu al-amra fi samai, idan Allah ya zartar da wani al'amari a sama. Wani al'amari? Wata riwayan ta fassara idza takallama Allahu bil wahyi fi sama'i, idan Allah ya yi nufin maganar wani wahayi a sama, ya ba da umarni a sama, ya labarta wa mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi wani al'amari na abin da zai faru a duniya, saukar da ruwan sama ko fari ko mutuwar wane ko haihuwar wane ko wata annoba ko wani alkhairi, abin da duk Allah ya nufin faruwarsa gobe ko jibi ko gata, yakan baiwa mala'iku labari. To lokacin da duk ya faɗi hakan, ya labarta wa mala'iku wannan bayani, me ke faruwa? Darabatil mala'ikatu bi ajnihatiha, sai mala'iku duk su sauke fuka-fukansu. Wannan ya nuna mala'iku suna da me? Fuffuke, kamar yadda suratul Fatir ta ce: alhamdulillahi fatiris samawati wal ard ja'ilal mala'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba. Daga cikin su akwai masu fuffuke biyu, akwai masu uku, akwai masu hurhudu. Yazidu fil khalqi ma yasha, akwai masu sama da hakan ba san adadin su ba. Mala'ika Jibril kadai yana da fuffuke 600 shi kadai. Yazidu fil khalqi ma yasha. Annabi ya ce ya gan shi da fuffuke 600 a daren Isra'i, hadisin Bukhari da Ahmad da Muslim kuma. Yace kowane fuffuke ɗaya ya rufe sasannin sama, ta yadda in za ka ɗaga kanka sama ba za ka hango sauran samaniya ba. Wannan ke nuna girman halittar mala'ika kenan. Fuffuke ɗaya ya rufe sama, to ina sauran 500 da kuma nawa? 90 kenan, yaya girman su zai zama? To wannan fuka-fukan kenan banda ginin jikinsa kuma. Yazidu fil khalqi ma yasha, Allah yana ƙari cikin halittarsa cikin abin da ya so. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. To lokacin da Allah duk ya maganar wahayi, su mala'ikun nan mai faffuke biyu, mai uku, mai huɗu, mai sama da haka, Duk sai su sauke fuka-fukansu ƙasa don jin tsoron Ubangiji. Darabatil mala'ikatu bi ajnihatiha, sai mala'iku su soke fuka-fukansu saboda me? Khudu'anan liqawlihi, dan kaskantar da kai ga maganar Ubangiji, dan jin tsoron Ubangiji ta'ala. Khudu'anan ala wazni gufran, kal kufran wal gufran wal rujuhan, dukkan sa ala wazni fu'ulan, wato masdari ne na khada'a yakhda'u khudu'anan, ko kace khada'a yakhda'u khudu'an, ko khada'a yakhda'u khudu'anan, ko khada'a yakhda'u khada'anan, dukkan sa dai masdari ne na khada'a yakhda'u madi, khada'a mudari'i yakhda'u. Sai su sauke fuka-fukansu khudu'anan liqaulihi, dan tsorata da firgita saboda wahayin da suka ji na Ubangiji, saboda maganar da Ubangiji, maganar Allah kawai sai duk kiɗibe gaba ɗaya. Wannan me ke nuna wa mala'iku suna ne suna jin tsoron Ubangiji, ba haka ba ne ba? Yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun la yasbiqunahu bil qawli, saboda mai dan jin tsoron sa. Wa hum bi amrihi ya'malun, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtada, saboda jin tsoron sa. Wa hum min khashyatihi mushfiqun wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi, da za a samu wani mala'ika ya ce ni ne abin bauta ba Allah ba, sai Allah ce me? Fazalika najzihi jahannam. Duk da girmansa da yawan fuka-fukinsa da girman halittansa, to in mala'ika ya kasance na jin tsoron Allah, to ina ga wanda bai kai mala'ika ba? Min babu aula ya ji tsoron wa? In mala'ika duk da girman halittansa da kasaitarsa ya yi kaɗan da ya zama kishiya ga Allah, to ina ga wanda bai kai girman mala'ika ba, ta yaya zai zama kishiya? Wannan shine dalilin tauhid din. Kun fahimta da kyau? Wato nuna tsarkakowar Allah ga barin mai abin bauta, abin wato tarayya, ko da abin tarayyan nan ya kai matuƙa wajen girma, to ya yi kaɗan ya zama kishiya ga Allah, ya yi kaɗan ya zanto an kwatanta shi da Allah, kuma shi kansa yana jin tsoron Allah duk girmansa. Yanzu ba ka da wani halitta cikin mutane da ya kai mala'ika girma. Annabi Adam babanmu shine mafi girma cikin halitta, tsawonsa zira'i 60 ne, daga kansa ake ragewa kuma har yau. To mutane kenan. To ga mala'iku suna jin tsoron Allah, wanda adam zai ci shi ba jin tsoron Allah? Ga mala'iku sun yi kaɗan su zama kishiyoyin Allah, sai wani mutum dan shehuntaka dan walitaka sai zama kishiya ga Allah. Ya kai Jibrilu ne? Jibrilu fuffuke 600 gare shi, kowane fuffuke ya rufe sararin samaniya. Kai fuffuken ka nawa? Ko ɗaya. Yanzu fuffuke ɗaya ya rufe maka duniya, ba inda rana za ta fito mala'ika Jibril ya saki fuffuke ɗaya, duk duniya ba za ta ga rana ba. Kai haka da tafin hannunka kai mu ga rana mu gani dan tsabagen karama. Zai yiwu? Ashe ba kowa ba ne kai, ashe baka zama komai ba, ashe kai kaɗan a saka kishiya ga Allah. To wannan shine dalilin tauhidi din. Shi yasa mutane sukan yi shirka ne dan in sun jahilci Allah, inda sun san Allah ba za su yi shirka ba. Wa ma qadarullaha haqqa qadarihi, ba su girmama Allah hakikanin girman da ya cancanta ba shi ba, saboda sun jahilci waye Allah. To Allah kuma ba ka sanin shi ta hanyar ka ga zatinsa, dan ba yiwuwa a gan shi. Kun fahimta da kyau? Sai dai ka san shi ta fuskar mai halittunsa. Sai ya zuba maka ayoyi a sama da ƙasa. Halittar sama aya ce daga cikin ayoyin Allah. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi. Halittan ku mu mutane aya ne daga cikin ayoyin Allah. Wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Da haka Allah ta sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Aw lam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Ala innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim. Ala innahu bi kulli shay'in muhit. To abin da mala'iku kenan in sun ji wahayi fa duk sai su rikici. Wahayin Allah sai su rikici, su faɗi ƙasa khudu'anan liqaulihim. A wani hadisin aka ce za su faɗi ne su'iqu, sai su faɗi a sume saboda jin wahayi. An gane ko? To wannan wahayin sai ce ka annahu silsilatun ala safwanin, ka annahu kai ka ce silsilatun sarƙa ce ta ƙarfe ala safwanin da ake janta akan falalan dutse.
Safwan shine irin falalan dutsen nan da ba shuka a kansa, babu wata bishiya a kansa, dutse tsagwaransa wanda ba wani gari. Idan ana jan, wato me kenan? Kamfa. Idan ana jan sarka a kai, me za ta yi? To haka mala'iku suke jin ƙara wato idan Allah ya magana. To shine suka ce ka annahu silsilatun, kai ka ce sarƙa ce ala safwanin akan kamfa ake janta. To me aka kamanta a nan? Hal huwa tashbihu sam'in bi sam'in aw tashbihu masmu'in bi masmu'in? Tashbihu masmu'in bi masmu'in. To kaga abin da ba a so ka fahimta kenan. Tashbihu masmu'in bi masmu'in. An ce ka annahu silsilatun, kamar sarka ana janta akan kamfa. Idan ka ce ana kamanta abin ji ne da abin ji, su mala'ikun me suka ji? Maganan Allah ko? Sai aka kamanta ta da me? To wannan magana ita ce kaman abin da din maganan Allah, sai aka kamanta ta Allah. Allah ta'ala laysa kamithlihi wa huwa samiul. Ashe ba tasbihu masmu'in bi masmu'in ba ne ba. Aha. Firgitar da kake yi lokacin da aka ja sarka akan kamfa ita ce ake kamantawa da firgitan mala'iku lokacin da suka ji maganan Ubangiji. Su ne suka ji maganan Allah, ba sai suka firgita ba. Wace irin firgita? Irin firgitar mai firgita yayin da ya ji an ja sarka ta ƙarfe akan me? Akan kamfa. Ashe kamanta firgita da firgita ne, ba kamanta abun saurare da abun saurare ba. A zuna na kun fahimtu. Saboda idan ka ce kamanta abin saurare da abin saurare, ka kamanta Allah kenan. Sautin Allah ya zama kamar sarka kenan. Laysa kamithlihi ko shi ce huwa samiul basir. Kun fahimta da kyau? Ka annahu silsilatun ala safwanin. Tsoron da suke kamar tsoron mai tsoro yayin da an ja sarka akan kamfa. Yanfuzuhum zalika. Zalika ana nufin wannan wato sautin wahayi din da suka ji na Ubangiji. Yanfuzuhum, yana ratsa su, yana shigar su. Domin annufuz shine ad-dukhul kenan. Yanfuzuhum zalika, hakan yana shigar mala'iku su firgita su dumoce har ma su faɗi su mammu saboda jin tsoron Ubangiji. An gane ko? To suna nan sun faɗi su mammu ko sun rikice saboda jin maganar Ubangiji, sun tsorata ma ba su san inda suke ba. Hatta iza fuzzi'a an qulubihim, har sai lokacin da aka tafiyar da wannan firgita daga cikin zukatansu. Wa zai tafiyar da firgitan? Allah ta'ala. Wato ba su ne suke iya ture wannan firgitan ba, Allah ne zai iya kore musu me wannan firgitan. Kaga duk a nan nuna mai gajiyawar su mala'iku din. To idan suka farfado suka farko, qalu ma za qala rabbukum. To wannan qalu din su duka ne za su faɗa haka ko wani ɓangare daga cikin su? Aha, wani ɓangare daga cikin su. Qala ba'dhum li ba'd kenan. Qalu, sai sashi ya ce da sashi, ma za qala rabbukum, wai mai ubangijin ku ya faɗa ne? Saboda gane cewa saboda su ma da suka yi saboda firgici ba su san ma da aka faɗa cikin wahayin ba. An gane ko? Qalu, waɗanda za su ansa wannan fatawan da aka yi musu tambaya, qalu sai su ce alhaqqa. Wannan alhaqqa din na'at ne limasdarin mahzufin, ay qala alqawl alhaqqa, ya faɗi faɗi na gaske. Ina fatan kun fahimta. Ya faɗi faɗi na gaske. To shine suka ce ansar da suke bai juna cewa ya faɗi gaskiya, shin dama sun yi tambaya ne don suna tsammanin zai faɗi kishiyan gaskiya? Ba da haka suka yi tambaya ba. Shin me yasa suka yi tambaya? Shin ba su da masaniyar Allah gaskiya ke faɗa? Suna da masaniya. To amma wai a faɗi cewa ya faɗi gaskiya ɗin kamar zikiri ne, kamar tasbihi ne. Su maimaita abin bayan sun san la yaqulu illa al-haq. Ai sun san cewa wallahu yaqulu al-haq wa huwa yahdi sabil. Ai sun san cewa Allah ce fal haqqu wal haqqa aqulu. Sun san Allah baya faɗin abu sai gaskiya, amma tare da haka suka tambayi junan su me ya faɗa. Qalu al-haqq, sai suka ce Ubangiji gaskiya ya faɗa. Wa huwa al-aliyyu, shi Ubangiji shine maɗaukaki, al-kabiru kuma shine mai girma. Al-aliyu maɗaukaki, ɗaukaka guda uku. Na farko uluwul kahari, ɗaukaka ta rinjaye, ya rinjaye dukkan halittu, yana sama da kowa.
Na biyu, ɗaukaka ta matsayi. Na uku, ɗaukaka ta zati, ya daidaita kan al'arshinsa. Wannan al'aliyu ɗin ya shafi dukkan guda uku. Shine kuma al-kabiru, mai girman da ba mai girman da ya kai shi, mai girman da dukkan masu girma suna ƙasa da shi ne, don mafiya girma su ne mala'iku ɗin, in ba kusantattu ba cikin bayan Allah irin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi Ibrahim da sauran annabawa. In ba su ba, wane ne kuma yake kusa da wannan? Mala'iku da annabawa. To dukkan su kuma ibada ne a wurin Allah. Mala'iku duk da girman su, ga fuffuke 600 sama da haka ko kasa da haka, amma dukkan su Allah ce bal ibadun mukramun, bayi ne ababen girmamawa. Waye girmama su? Su suka girmama kansu? Allah ne ba su girma. Idan shine tabaraka ismu rabbika dhul jalali, shine ma'abucin ikram. Dan haka wannan ikram din shine ya karrama mala'iku da shi. Annabawa ma dukan su ma bayi ne, kamar da ayoyin Qur'ani suka nusanta, kamar da muka faɗa a darussan baya. An fahimta ko? To ashe kowa bawa ne a cikin sama ko a ƙasa. Ba wanda zai iya bugon ƙirji ya ce shi ya wuce matsayin bawa. Dai da ya wuce matsayin bawa, ina za shi? Ya ce shi ilahu ne. To Allah ce in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani. In kana so ka zanto kafi ƙarfin ka zama bawa, kuma kai ba za ka yi bauta ba, sai ka samu wani wurin zama ba sama ba ba ƙasa ba, baka cikin sama ta ɗaya zuwa ta bakwai, ko baka cikin sararin duniya. Amma in kana cikin sama ta bakwai, ta shida har zuwa ta ƙasa, kana cikin ƙasa kuma, to sunan ka bawa. Bi dalili qaulihi ta'ala in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawm al qiyamati farda. In dai a sama kake ko a ƙasa, dole ka zama bawa. Da haka mala'iku suka zama bayi, annabawa ma suka zama bayi, waliyan Allah su ma bayi ne. Ba ɗaya daga cikin su da zai ɗauki riga ta ilahantaka ko ya ɗauki mayafi na rububiyantaka ya yafa wa kansa, ba zai yiwu ba. Qalu al-haqq wa huwa al-aliyyul kabir. Fa yasma'uha mustariqu sam'i. Ita wannan kalma da Ubangiji ya sanar da mala'iku wani abu da zai zartas ta fuskar wahayi cewa yau za a yi kaza ko gobe za a yi kaza, to waɗanda suke fara farkawa cikin mala'iku su ne waɗanda suke wato ainihin na sama ta bakwai. Sai su tambayi hamalatul arshi mai Ubangiji ya faɗa. Sai hamalatul arshi su faɗa musu Ubangiji ya ce kaza, wato za a yi kaza, ko za a yi ruwa gari kaza, ko wani zai mutu, ko za a yi kaza, za a yi kaza. Wani abin da Allah ya zartas ya so ya sanar da mala'iku, ya sanar da su, sai su faɗawa na sama ta bakwai, na sama ta bakwai sai su faɗawa ta shida, na sama ta shida sai su faɗawa mai bi musu, har a faɗa mala'ikun sama ta ɗaya. Mala'ikun sama ta ɗaya su kuma wani lokaci sukan sauko suna yawo akan girgije, kamar yadda hadisin Bukhari ya nuna, hadisin Aisha. Suna yawo akan girgije, sai su rinka tattaunawa, ai Ubangiji ya labartar da mu cewa gobe wani zai ci zaɓe, wani kuma zai faɗi. Ba haka ba ne ba? Gobe za a yi annoba, jibi za a yi ruwan sama, jibi za a yi kaza. Tattaunawar da suke da ita lokacin da suke sama, fa yasma'uha mustariqu sam'i, sai mai sato magana cikin aljanu sai ya sato wannan kalmar daga bakin wa? Daga bakin mala'iku lokacin da suke tattaunawa. Mustariqu sam'i, masu satar magana. Ko da ke mustariqu ai mufrad ne ko? To amma an ce mustariqu sam'i, sai ya zanto an yi idafa ɗinsa zuwa ga me? As-sam'i, wanda yake wato ainihin mu'arraf ne, masdar ne mu'arraf ko bil alif wal lam, to sai zanto bi ma'anar jam'i kenan. Fa yasma'uha mustariqu sam'i, masu satar maganganu cikin aljanu sai su ji wannan kalma daga bakin mala'iku. Sai ce wa mustariqu sam'i hakaza ba'dahu fawqa ba'din, shi ko mai masu satar maganganu ɗin nan cikin aljanu hakaza, haka suke, ba'dahu fawqa ba'din, sashin su a saman sashi. An fahimta ko? Sai mai riwaya ya ce wasafahu Sufyanun bi kaffihi, Sufyanu ibn Uyayna, Sufyanu Thauri, an gane ko, ɗaya daga cikin marwaita hadisin, sai ya siffanta mana, wato Sufyanu bin Uyayna kai, ɗaya daga cikin marwaita hadisin, Sai ya siffanta haka za ba'dahu fawqa ba'din, wasafahu bi kaffihi, sai ya siffanta hakan da tafin hannunsa. Fa harrafaha, sai ya haka da tafin hannunsa. Me za mu ce haka da Hausa kenan? Eh, miƙar da tafin hannu ba dai shin faɗawa ba, haka kenan miƙawa ko ya kafa tafin hannunsa kenan. Ni da na yi tunani tun ɗazu sama da rabin awa mai zan faɗa a Hausa, saboda masu ƙasar ba sa gani, amma ko yanzu duk kun gane ai. Wanda suke ji a rediyo ko a ƙasar kuma ba za su ji ba, za su gane ba kenan ko? To ya za mu ce? Wato dai kishiyar shimfiɗa hannu, wato sai ka miƙar da hannunka, babban ɗan yatsa yana ƙasa, ɗan auta yana me? Yana ƙasa. Wannan shine babban ɗan yatsa yana sama, ɗan auta kuma yana me? Yana ƙasa. Wannan shine me? Tahrif. Fa harrafaha, sai ya miƙar da tafin hannunsa, wa baddada baina asabihi, ya raba yatsunsa da juna. Yace haka suke hawa aljanu din, wannan yana kan wannan, wannan yana kan wannan, wannan ya hau wannan, har na ƙarshen sama shine zai ji wannan magana da mala'iku za su faɗa. Kun fahimta da kyau? Fa yasma'ul kalimata, shi wanda ya ji kalmar na ƙarshe kenan, sai ya saurari kalmar, fa yulkiha ila man tahtahu, sai ya faɗawa na ƙasar shi, ya ce to ka ji fa abin da mala'iku ne suna ta sanar sun ce kaza. Kun fahimta da kyau? Summa yulqiha al-akhar ila man tahtahu, shi ma wanda aka faɗa sai ya faɗawa na ƙasa da shi, hatta yulqiha ala lisan sahir, na kasa na ƙarshe sai je ya nemi malamin duban da yake mu'amala da shi, ya je ya nemi bokan da suke mu'amala da shi, ya nemi malamin tsafin da suke mu'amala da shi, sai ya je ya bashi wannan kalmar, ya ce to za a yi kaza gobe, gobe wani zai mutu, gobe za a haifi wani, gobe za a yi kaza. Sai ce farubbama adrakahu shihabu, wani lokacin wato ainihin tauraro da aka sa ke dakon irin wannan aljanun sai ya kawo wa wannan aljanun farmaki, qabla an yulqiya, lokacin da ya ji kalmar daga wajen mala'iku, kafin ya faɗa na kasa da shi, sai wannan tauraron ya zo a harbo masa tauraro, sai ya buge shi ya faɗi matacce. Wa rubbama alqaha qabla an yudrikahu, wani lokacin yakan ci nasarar faɗawa na kasa da shi kafin tauraron ya zo. Kun fahimta da ke ko? Fa yakzibu ma'aha mi'ata kazba, shi na kasan aljanan na ƙarshe wanda shi zai je faɗawa malamin duba ko boka, fa yakzibu ma'aha, wannan kalmar ɗaya ta gaskiya da ya ji ga wajen mala'iku, fa yakzibu ma'aha mi'ata kazba, sai ya cakuɗa ta da ƙarya 100, gaskiya ɗaya ƙarya 100, ya je garwaya sai ba malamin duba ko ya faɗa wa boka. To wannan take sa wani lokacin boka ya faɗa baka ga ya dace da gaskiya, ya dace da ɗaya daga cikin gaskiyan nan ce da aka ci nasarar satowa. To amma ka tabbatar kafin ka samu gaskiyan nan guda ɗaya sai ka samu ƙarya nawa? 100. To yanzu ya za a yi dan kalato gaskiya ɗaya ka faɗa cikin kogi na ƙarya 100? Wani kwale-kwale zai fitar da kai ka samu tsira baka halaka ba? Kuma yana daga cikin ka'idan shari'ar musulunci, ku fahimci wannan da kyau, ka'ida ce mai kyau. Shari'ar musulunci duk abin da ta yi umarni da shi ɗayan biyu ne, imma ma kanat maslahatuhu khalisa aw rajiha. Duk abin da shari'a ta ce a yi, imma dai abin daga farkonsa har ƙarshensa maslaha ne, ko mafi rinjayensa maslaha ne, ko da akwai wata cutarwa to mafi rinjaye dai shine mai maslaha. To wannan sai shari'a ta yi umarni ta ce a yi shi. Kamar yadda shari'ar musulunci ba ta haramta abu illa ma kana mafsadatuhu khalisa aw rajiha. Duk abin da shari'a ta haramta to barnar da ke ciki imma barna ce tsantsa tun daga farkon sa har ƙarshe, ko kuma barnar ta fi yawa, ko da akwai alkhairi matuƙar barna ta fi yawa sai shari'a ta yi ta haramta wannan abu. Tun da barna ta fi yawa sai a haramta, ko da akwai alkhairi ba a lura da shi a wannan lokacin. Fatunusi alkhairu idza kana marjuhan wa yutabaru bisharri idza kana rajihan, wa hadha fi tahrimi. Amma min babi tahlil kuwa ko min babil awamir kuma wannan ko da abin akwai barna matuƙar alkhairi ya fi yawa, fatunusiya asharru idza kana marjuhan wa yu'mar bil amri idza kana khairuhu rajihan. Wannan ka'ida ce sananniya. Kaga a nan gurin kenan an haramta zuwa wajen boka, imma dan saboda dukkan abin sharri ne daga farkon sa har ƙarshen sa, ko kuma dan saboda me Mafi rinjayensa sharri ne, ko da akwai wani alkhairi shine gaskiya guda ɗaya da za a samu, to kuma akwai sharri shine ƙarya 100. Saboda haka sai aka haramta wannan abin gaba ɗaya. Ina fatan kun fahimta da kyau. Fa yuqalu alaysa qad qala lana yawma kaza wa kaza kaza wa kaza. Sai ka ji mutane suna cewa yoran nan ba malamin duba faɗa mana kaza kaza ta faru ba, to dan me zai sa idan ya dace da gaskiya rannan kuma ya kasa dacewa da gaskiya yau? Sai su bi shi akan wannan. Ya dace da gaskiya sau ɗaya sai su bi shi akan ƙarere nawa? 100. A yi ta tafiya akan haka kuma. Wannan fa dangane da boka ɗin ko malamin dubar da yake da ta'amuli da aljanu. Amma akwai wanda ba ta'amuli yake da aljanu ba, kawai yana fakar mutane da yadda ka san dan dambe na fakar numfashinka, ina zai dake ka ka faɗi, haka shi ma zai fake ka. A wace sifa ka zo, me ka zo, yayi ƙarya kawai ya buga maka ciki, sai ka faɗi labari duk gaba ɗaya, sai ya ƙarasa sauran kawai. Zai maka tambayoyi, yayi kawai ƴar sanke zai yi, ya ci sa ya samu nasara shikenan. Ina fata an fahimta. Fa yusaddaqu bi tilka al-kalimati allati sumi'at min as-sama'i. Fa yusaddaqu, sai kaga an gaskata shi alkahin ɗin nan ko as-sahir ɗin nan, saboda mai bitilkal kalimati allati sumi'at min as-sama'i, saboda sanadiyar kalma ɗaya ta gaskiya da aka ji daga sama, sai kuma a ci gaba da gaskata shi a cikin sauran kalerayin sa. To kaga wannan annabi na hanawa ne, na razanar da mu, na nuna mana cewa ashe kenan bokaye da malaman duba wato galibin abin da suke faɗa shine mai ƙarya suke faɗa, saboda ga inda suke samo maganar su, kuma sai an cakuɗa ƙarya sannan a faɗa musu. Saboda haka abin ba gaskiya ba ne ba. Idan an ce alkahin, wanda yake da'awar sanin gaibi cikin abin da zai zo nan gaba, shine alkahin kenan. Kun fahimta da kyau? Wanda yake da'awar sanin gaibi cikin abin da zai zo nan gaba, wannan shine alkahin. Amma wanda ya da'awar sanin gaibi cikin abin da ya wuce baya, wannan ya iya zuwa ya samu labari. Daga lokacin da wani ya samu labari ya faɗa masa, bai zama gaibi ba kenan, ya riga ya wuce baya. Abin da zai zo nan gaba, minti 5, minti 10, minti kaza, mutum ya da'awar saninsa, to wannan shine ake kira da suna gaibi. Sannan wato wannan shine alkahin, wanda ya ba da labarin akan wannan. To amma mai ba da labari dangane da abin da zai zo nan gaba iri biyu ne. Imma wanda zai ba da labari din ta hanyar wato ainihin malaman duba sun aljanu sun faɗa masa, kaga wannan shine kahin din kenan. An fahimta ku? To wannan kaga kahin din kenan. Amma wanda zai lura da alamomi ya ba da labarin faruwar abu dan irinsa ya taɓa faruwa, abu kaza ya faru lokacin da muka ga alama kaza, muka ga alama kaza, muka ga alama kaza, sai yau na ga alamar, sai na ce to wannan na nuna gobe ko jibi kaza za ta faru. Wannan ya zama kenan kahin idan mutum ya ba da wannan labarin? Bai zama kahin ba, bai zama kahin ba. Yanzu dukkan manomi yana lura da nunar amfanin gona da alamomi kaza. In an ga alama kaza to an tabbatar amfanin gona zai kai labari. In ko har ruwa yanke alamu kaza ba su zo ba ga amfanin gona, to menene wannan? Ba zai kai labari ba. To ba da labari ne wannan ai dangane da abin da zai zo nan gaba. Amma bina'an ala maza? Ala tajriba as-sabiqa, akan wani abu da aka taba kwatantawa da ya taba wucewa baya. To wannan mai wannan ba a ce masa kahin. Kun fahimta da kyau? To dai yanzu kaga wannan hadisin ya fayyace mana hatta idza fuzi'a an qulubihim, suwa kenan? Mala'iku ne ko mutane? Mala'iku. Wato yayin da aka koranye tsoro daga jin tsoron su. Me yasa su jin tsoro? Jin maganar Allah ta'ala. An fahimta ko? Qalu ma za qala rabbukum, qalu al-haqqa wa huwa al-aliyyul kabir. To wannan ke nuna mulkin sama da mulkin kasa dunna Allah ne. Mala'iku ba sa mallakar komai, su ma bayi suke ga Allah. To idan mala'iku ba sa mallakar komai, to bani adam ma ba sa mallakar komai, su ma duk bayi suke ga Allah ta'ala. Ba mai mallakar komai sai Allah shi kadai. Da haka yanzu a roƙa sai a roƙi Allah kenan shi kadai, ba za a haɗa shi da wani wajen roƙo kenan. An fahimta ko? Amma dangantakar waɗancan ayoyi na baya mu sake koro su, ko da yake mun taɓa karanta su a baya, don mu haɗa da hatta idza fuzza an qulubihim. Farkon ayar farko Allah ta yi qul du'ul ladzina za'amtum min dunihi. Qul, kace da masu shirka, ud'ul ladzina za'amtum min dunihi, ku kirawo waɗanda kuka riya a matsayin kishiyoyi min dunihi ba Allah ba, a matsayin ababen bauta ba Allah ba, waɗanda kuke roƙon su in kun tashi wata buƙata, ku kiraye su, ku Kiraye su in sun isa su an samu ku bukatan ku. In kun kiraye su ko su waye ababen kiran nan fa, la yamlikuna misqala zarratin fis samawati wala fil ard, ba sa iya mallakar gwargwadon ƙwayar zarra, gwargwadon ƙwayar komayya a sama ko a ƙasa. Ba mallakar su ba ne, mallakar waye? Mallakar Allah ne. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha. Amman yamliku sam'a wal absara fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in. Mulkin sama da mulkin ƙasa da komai na Allah ne. Kenan in kana son wani abu a cikin sama ko ƙasa, tunda mallakar Allah ne, wa za ka roƙa? Mamallakin ko wanda baya da shi? Mamallakin shine wa? Shine Allah. Wanda duk ka roƙa ba mallakarsa ba ne ba. La yamlikuna misqala zarratin. In mala'iku ku kira, in annaba ku kira, in ma wa za ku kira, waliyai ko shehina, ba sa mallakar ƙwayar zarra a sama ko a ƙasa. Wannan min haisul istiqlal kenan. Wa ma lahum fihi ma min shirkin, ko ba su haɗa kamfani da Allah ba wajen mallakar sama ko ƙasa. Dama dai abu ko ka mallake shi naka ne kai kadai, ko ka mallake shi kai da wa, kai da wane, ta hanyar ku haɗa jari, ta hanyar ku haɗa gwiwa, ta hanyar a mutu a bar muku ku gada. Ba shine wannan ba? To ba sa mallakar komai a sama su kadai, sannan ba sa mallaka ta hanyar yin tarayya da Allah, a ce su raba, Allah na da sama su suna da ƙasa, ko Allah na da dukkan ɓangarorin duniya su kuma suna da Afirka ko ta yamma. Misali, Afirka ta yamma mallakar su ce, sauran duniya kuma na Allah ne. Shine wa malahum fihi ma min shirkin, ba sa tarayya da Allah wajen mallakar wani abu ko ɗaya. To ya rage mai su yi da'awar su suka taimakawa Allah ya samu, nan ma sai ya kore wa ma lahu minhum min zahir, cikin su Allah baya da mataimaki wanda ya taimaka masa. Ya rage mai su ce suna da isa, suna da fada a wajen Allah, ko wanda ke da uwa a murhu ba zai su tuwansa ba miya ba. Ya rage kawai su ce ai su yan fada ne a wajen Allah, da haka yin ana son abin sai a bi ta kansu, su kuma sai kuma su roki Allah su ce ya bayar dan sun fika shiga. To wannan shine ceto. To wannan ma sai Allah ya kore wala tanfa'u shafa'atu indahu, wani beli ko ceto baya da amfani a wajen Allah illa liman azina la, sai ga wanda Allah ya nuna shi ceto, kai wani je zo ka ceta, an baka damar adadi mutane kaza ka zo ka nemi belin su. Wannan ba sai Allah ya yi izini ba? To ya yi izinin ne a baya ya faɗa, ko zai yi izinin nan gaba? Dangane da annabawa an riga an faɗa a baya, annabi na cikin masu ceto, annabawa na cikin masu ceto ko? Amma dangane da sauran mutane fa sai nan gaba. To tunda sai nan gaba za a faɗa a kiyama cewa da wani da wani za su yi ceto, yanzu in dan zo da wani na ce wani ma zai yi ceto, na leko waccan takardar ce da ke kiyama kafin a karanta? Wani tabaran hangen nesa gare ni an na gano wani zai ceto. To shine gangancin waɗanda suke shugabantar da waliyansu ko malaman su ce wani zai ceto, waye ya faɗa maka? A ina ka samu wace aya ko na hadisi? Labari ne wanda ba a samu sai ta fuskar wahayi kadai. Wahayi ya yanke da mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da aka faɗa an faɗa, wanda ba faɗa ba kuma sai nan gaba kenan Allah zai faɗa. To wanda ba aka faɗa ka kawo a cikin ayar da ke cikin Qur'ani ko hadisin da ke wurin Annabi inda aka ambaci shehun ka cewa zai ceto kuma babu ko? To ya rage ilimin na wurin Allah shi kadai, raɗa maka yi kai kadai kaji da haka kake kaɗawa shehun ka ƙararrawa cewa zai ceto. To a ina mutum zai samu kenan? Idan ya faɗa kawai wannan ya zama zato ko ya zama me? Ya zama yaƙini ko ya zama zato? Zato. Wannan zato ma iri biyu ne fa, akwai zato mai rinjaye, akwai zato mara rinjaye. To zato ne mai rinjaye ko mara rinjaye? Ba ma zato ba kenan ko? To wannan shine hakikanin abin da al'ummar mu suke buƙata su fahimta a yau. Allah ya kore mallakar komai a sama, shi ke mallaka istiqlalan. Ya kore a yi tarayya da shi wajen mallaka, ya ce ma lahum fihi ma min shirkin. Ya kore a ce ga wani ya taimakawa Allah, Allah ya samu mulkin sama ko ƙasa ko mulkin taurari ko wani, ba wanda ya taimaka masa, shi kadai yake banta da yin wannan mulki. Ya kore ceto, ya ce illa liman azina la, sai ga wanda ya izini. To sai ya ce hatta iza fuzzi'a an qulubihim, har sai lokaci su kansu mala'iku in sun ji wayin Allah da suna suke su tsorata su bi.
To ina ga wanda zai ji wahayi kuma ya ki jin tsoro, ya ce shi ba ruwan shi da Ubangiji, ba zai ji tsoro ba, baya jin tsoron azaba, baya bukatan aljanna. Haka fa waɗansu sufaye suke cewa kawai don sun bunƙasa, wai su sufaye ne, ba sa jin tsoron wuta, ba sa jin aljanna, ba sa kwaɗayin san aljanna. In ka ce saboda me, wai sai kawo maka wata falsafa da wani logic, wai idan Allah ya shafe wuta ya shafe aljanna, to za ka yi bauta ko ba za ka yi ba, za ka yi kansu salawatu ko ba za ka yi ba. To wannan idan ka ji mutum ya kawo maka wannan, to dama dan bid'a ne. To kai kuma abin da zaka ce masa, sai ka ce ka bari sai Allah ya shafe wutar ya shafe aljannan, ka dawo ka tambaye ni sai in baka ansa. Amma yanzu wuta tana nan, uiddat lil kafirin, fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin, ba tana nan ba? Bai ce ya shafe ta ba, ya ba da labarin tana nan. Aljanna ma tana nan, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin, bai ba da labarin ya shafe ta ba ko? Zan ginu ina mai kwaɗayin aljanna, zan ginu ina mai jin tsoron wuta, saboda Allah ya bani labarin duk suna nan. Idan Allah ya shafe su, to lokacin hukunci zai canja, sai ka dawo ka yi man fatawa sai in baka ansa. In ba a shafe su ba, to ka ƙyale ni in ginu akan suna nan, in kwaɗaici aljanna, in tsoraci wuta. Ba shi kenan ba? Abin da zaka sa dan bid'a kenan, ya bari sai an shafe zo tambaye ka fatawar. Hatta idza fuzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqqu huwa al-aliyyul kabir. Yanzu abin da za mu kalata cikin wannan ayoyi, farko dai mala'iku suna jin tsoron Allah, wanda haka duk bayin Allah na gari suna jin tsoron Allah, annabawa suna jin tsoron Allah, salihai waliyai suna jin tsoron Allah, mala'iku yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Annabi Nuhu ya ce wa mutanensa inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadaka. Kuma ya zo ce wallahi ana atqakum wa akhshakum lillahi, wallahi na fi ku jin tsoron Allah gaba ɗayan ku. Duk siffar bayan Allah daga suna jin tsoron Allah. Wannan na nuna mala'iku na jin tsoron Allah ku na farko kenan. Abu na biyu, wannan na nuna mana mala'iku suna da zukata, dan ya ce hatta idza fuzi'a an qulubihim. Karkashin cewa suna da zukata, sai wannan ya bawa fahimtar ashe mala'iku kuma suna da gangan jiki, sabanin waɗansu daga cikin malaman falsafa da ke ɗaukan cewa mala'iku arwahul la ajsama laha, suka ce ruhi ne tsantsa wanda ba su da zati, ba su da gangan jiki, amma ba a samun zuciya kuma sai inda me, sai da gangan jiki. To tunda an samu zukata kenan akwai gangan jiki, gashi kuma can nassi ya ce suna da fuffuke, ba a samun fuffuke kuma sai da me, gangan jiki. Uli ajnatin masana wa sulasa wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. To kuma wannan ke nuna tunda suna da zukata kuma kenan suna da hankali, domin hankali akwai saɓani tsakanin malaman tauhidi da malaman falsafa. Su falasifa suna ganin hankali yana cikin ƙwaƙwalwa ne, malaman tauhidi kuma suna ganin hankali yana cikin mai zukata. An fahimta ko? To kuma wannan shine nassosi na shari'a suke nunawa. A ƙur'anance, a hadisance, za ka yi istinbadin da malamai ke yi, wato hankula suna cikin wato ainihin da Allah ce afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha aw adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Kaga kenan sai ce ba za su yi tafiya cikin ƙasa ba, fatakuna lahum qulubun, ya zanto sun samu zukata, wanda mai wannan zukatan yaqiluna biha, wanda za su hankalci al'amurra da su. A sai hankali na cikin me da nasu wannan ayar. Hankali ba ƙwaƙwalwa ki ba, ina ki a zuciya. Fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha aw azanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar. To kuma sai Allah ce wa ma allamnahu sira wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin liyunzira man kana hayyan, liyunzira man kana hayyan ko litunzira man kana hayyan, dan ka gargaɗi wanda yake raye. Wannan rayuwar wace rayuwa ake nufi? Rayuwar jiki ko ta zuciya? Ta zuciya.
Shi yasa Allah ce inna fi zalika la zikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Duk wannan dalilan da ke nuna wato hankali na cikin ne zuciya, wato mala'iku gangan jiki ne, ba wai arwah ne mujarrada ba, bal arwahum ma'al ajsam, sannan kuma suna da qulub, sannan kuma tunda suna da qulub kenan lahum uqul. An fahimta ku? Qalu ma za qala rabbukum, wato sashin suna tambayar sashi kenan. Qalu al-haqqa, qalu al-haqqa, Ubangiji ya faɗi me kenan? To wannan ke nuna maganar Allah menene? Maganar Allah gaskiya ce. To amma ba wannan ba, sifar magana, wato ita maganar Allah sifa ce cikin sifofinsa ko halitta ne cikin halittunsa? Sifa ce ta shi kenan, ba halitta ba. Wato sai zanto raddi kan mu'tazilawa da suke cewa maganan Allah menene? Makhluq. Suke cewa alqur'ani ne makhluq, amma sai suka ce ma za qala rabbukum, ba su ce ba ma za khalaqa rabbukum. Sai nuna al-khalqu shay'un wal qawlu shay'un akhar. Al-qawlu sifatun min sifatillah wal khalqu kuma khalqun min makhluqatillah. To ma Allah yana magana, maganarsa kuma sifa ce cikin sifofinsa, ba halitta ne cikin halittunsa ba. Qalu ma za qala rabbukum, qalu al-haqqa. Abinda Allah ya wahayinsa yanzu, kafin ya wahayinsa da mala'iku sun sani? Ba su sani ba, sai da aka yi wahayin sai me? Sai suka sani. Saboda haka kuma nan gaba kenan za a sake yin wani su sake sani, a sake gobe su sake sani. Sai wannan ke nuna maganar Allah shin sifa ce kadima ko kuma sifa ce wadda take kadima ce dangane da siffantuwan Allah da ita, amma kuma tatajaddadu hinan ba'da hin, bi ma'ana anna Allah ta'ala yatakallamu mata sha wa kaifa ma sha wa iza sha. Kun fahimci wannan da kyau? Saboda mu'tazilanci abin da ash'ariyanci da muke karantawa a cikin tauhidin mu na gida, su suka ce sifar Allah wa ba akwai as-sam'u al-basaru al-kalamu ba. To al-kalamu da ake tabbatarwa fa da a cikin qawaidi da waye shine kalamu na cewa zance ne na Allah wanda yayi shi tun da can ko ba zai sake yi ba. Sifa ce kadimiya, Ubangiji ya siffanta da ita tun da can, ta faru ta kare. Da haka Qur'ani a wurin asha'ira fa ba maganan Allah ba ne ba. Menene? Ibaratun an kalamillahi laysa huwa kalamullahi. Shadidatun khawfan min Allah azza wa jalla, fa iza sami'a dhalika ahlu samawat su'iqu wa kharru lillahi sujada, fayakunu awwala man yarfa'u ra'sahu Jibrilu fayukallimuhu Allah min wahyihi bima arad, ثم يمر جبريل على الملائكة كلما مر بسماء سأله ملائكتها ماذا قال ربنا يا جبريل؟ فيقول قال الحق وهو العلي الكبير، فيقولون كلهم مثل ما قال جبريل، فينتهي جبريل بالوحي إلى حيث أمره الله عز وجل. Wannan hadisi na biyu an karɓo shi daga Annawas Ibnu Sim'an, da yawa sinun ɗin kasra, galibi mukan ce Sam'an da fataha. Anin Nawas ibn Sim'an ibn Khalid al-Kulabi al-Ansari qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzo Allah tana da mun tabbata gare shi ya ce idza arada Allah ta'ala an yuhiya bil amri, in Allah ya nufin yin wahayin wani al'amari, wa takallama bil wahyi, ya nufin yin magana da wahayinsa, akhazati samawati minhu rajfatun, sai wata irin girgiza ta shafi sammai da kasai gaba ɗaya, ta shafi sammai kai samman bakwai duk sai su yi girgiza, aw ra'adatun shadida, ko wani motsi mai tsanani, wato shine mala'iku kenan, khawfan min Allah azza wa jalla, dan jin tsoron Allah ta'ala. Fa iza sami'a zalika ahlu samawati, idan ma'abuta sammai, mala'ikun da ke cikin sammai suka ji wato ainihin wannan wato wahayi, su'iqu, sai su faɗi sumammu, wa kharru lillahi sujjada, wato suna masu sujuda ga Allah ta'ala. Shine darabatul mala'ikatu bi ajnihati hadin, sauke fuffukan su ba nuna kaskantar da kai ba da faɗuwa da yin sujada. Fa yakunu awwala man yarfa'u ra'sahu Jibril, sai zanto farkon wanda zai fara daga kansa shine mala'ika Jibril. Fa yukallimuhu Allah min wahyihi bima arada, sai Allah ya faɗa masa abin da ya so, cewa to za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza.
Summa yamurru Jibrilu ala mala'ikati, sai mala'ika Jibril ya zo ya rinka shuɗewa ga ƙungiya ƙungiya ta mala'iku, ya fara da ta bakwai, ya fara da saman shida, ya saman shida, sama'an sama'an zai ta saukowa kamar yadda wani hadisin ya nuna. Kullama marra bi sama'in, duk lokacin da ya wuce ta wata sama cikin samman nan bakwai, sa'alahu mala'ikatuha, sai mala'ikun da ke cikin wannan saman su tambaye shi, ma za qala rabbuna ya Jibrilu, mai ubangijin mu ya faɗa ya kai mala'ika Jibril? Fa yaqulu, sai mala'ika Jibril ya ce al-haqqa, qala al-haqqa, Ubangiji ya faɗi gaskiya, wa huwa al-aliyyul kabir. Fa yaquluna kulluhum misla ma qala Jibril, dukkan mala'iku sai su ce qala al-haqqa, qala al-haqqa, wato Allah ya faɗi gaskiya, Allah ya faɗi gaskiya, sai su mayar da wannan wani abun zikiri a wajen su. Wa huwa al-aliyyul kabir. Fayantahi Jibril bil wahyi, sai mala'ika Jibril ya je matuƙar ya je da wannan wahayi ila haisu amarahu Allah azza wa jalla, zuwa ga inda Allah ya umarce shi. To wannan hadisi a wannan jeri Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab bai ambaci wanda ya ruwaito shi ba, amma Ibn Kasir ya nuna cikin tafsirinsa marwayacin wannan hadisi shine Ibn Abi Hatim. Haka kuma Ibn Khuzaima ya ruwaito shi a cikin Kitabut Tauhid, haka Ibn Abi Asim ya ruwaito shi cikin littafin As-Sunna. To amma hadisin da wannan sigar da wannan jerin kalmomin da makaranta da'ifi ne. Ɗaiɗaikun ababen da ke cikin hadisin galibinsu sun zo a cikin hadisin da ya gabata da sauran hadisan wannan babi wanda mai littafin bai kawo su ba. An fahimta ko? Da haka hadisin kenan sauran hadisai za su yi masa shaida kan ingancinsa, amma in mun sanadinsa shi kadai da'ifi ne. Na faɗa haka dan kar ka je gano wani lokaci da'ifi ne, mun faɗa da'ifi ne, amma dai ɗaiɗaikun kalmominsa sun zo kuma a waɗansu hadisan kuma sahihai. An fahimta da kyau? To da haka duk wannan abin da ke nuna wa ya'yan uwa bunƙasar mulkin Ubangiji ta'ala, kuma cewa shi kaɗai ya kaɗaita da mulki, dukkan mutane bayansa ne, ba wanda za a ce wannan yana da ta cewa cikin abin da Allah yake so a yi, sai abin da Allah ya tsarawa kansa. Shi ne yake da ƙudura cikakkiya, kuma shi ke da irada cikakkiya, fa'alun lima yuridu subhanahu wa ta'ala. Mala ce fihi masail, a cikin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, ta farko, tafsirul ayati, mun fahimci tafsirin hatta iza fuzi'a an qulubihim, wanda akwai tafasirai da dama da malamai suke yi cewa wannan ranar tashin kiyama ko wanda za a ce fuzi'a an qulubihim mutane ne kaza da kaza. Kaga wannan hadisi na Abu Huraira ya rinjayar da wannan tafsirin akan waɗancan. Wannan tafsiri da muka karanta shine daidai sama da wanda malamai ke ambato, kuma shine Ibn Kasir ya rinjayar, ya ce huwal haqqul ladzi la miryata fihi lidilalati al ahadisi alaihi, kuma shine Ibn Jarir Tabari ya rinjayar, kuma shine wato Al-Alusi ya rinjayar. Asaniya, mas'ala ta biyu, ma fiha min al-hujjati ala ibtal shirki. Karkashin wannan aya za mu fahimci lalacewan shirka, cewa baya halatta ka ɗaukan ma Allah kishiya, domin ai kana da kan kishiya ne dan ya amfane ka a wurin Allah, ko dan ganin cewa shi ma yana da ta cewa, ko yana mallakar amfani ko cutarwa. To ya tabbata ƙarƙashin wannan aya ba mai mallakar amfani ko cutarwa sai wa? Sai Allah. A kenan kuma ba za a sa masa kishiya ba, khususan man ta'allaka ala salihina, man ta'allaka ala salihin, musamman irin wanda suke ratayewa da salihan bayi su fake da waɗansu waliyai. Wahiyal ayatu allati qila, ita ce ayar da aka ce innaha taqta'u uruqa shajarati shirki min alqalbi, aya ce da take yanke saiwa na bishiyar shirka daga cikin zukatan mutane. An gane ko? As-salisatu, mas'ala ta uku, tafsir qawlihi qalu al-haqqa huwa al-aliyyul kabir. Mun fahimci tafsirin faɗin Allah ta'ala qalu al-haqqa huwa al-aliyyul kabir. Ar-rabi'atu, mas'ala ta huɗu, sababu su'alihim an zalika. Wai me ya sababin da yasa mala'iku suka ce ma za qala rabbukum? Me ya sababin da yasa suka yi wannan tambayar? Dan ba su san me za a faɗa ba, suna jin tsoron abin nan da za a faɗa kare ya shafi su ma kansu, wani laifi ne suka yi, Allah zai musu hukuma. Sai su tambaya me aka faɗa, sai an faɗa suka je ba bai shafe su mutuwa, sannan hankalin su ya kwanta. Ashe kenan suna me? Suna jin tsoron Ubangiji. Al-khamisatu, mas'ala ta biyar, anna Jibril yujibuhum ba'da qawlihi qala kaza wa kaza. Malaka Jibril kuma sai ya faɗa, ya ba su ansar abin da Ubangiji ya faɗa bayan faɗin sa kaza wa kaza. As-sadisatu, mas'ala ta shida, zikru anna awwala man yarfa'u ra'sahu Jibril. A hadisin ƙarshe na Nawas bin Sam'an mun fahimci cewa Nawas bin Sam'an mun fahimci cewa farkon wanda zai fara daga kansa shine wa? Malaika Jibril.
To da haka sai sauran su dago, in sun dago tun da shi ya riga daga kai sai su tambaye shi. As-sabi'atu, mas'ala ta bakwai, annahu yaqulu li ahli samawati kullihim li'annahum yas'alunahu. Malaika Jibril kuma zai ci gaba da ba da ansa ga dukkan ma'abuta sammai ta ɗaya har zuwa ta bakwai, dan za su yi ta tambayar sa ne shi mai Allah ya ce. Shi kuma tunda shine aminul wahayi sai ya ci gaba da faɗa musu. As-saminatu, mas'ala ta takwas, annal ghashiya, waɗansu sukan ce al-ghushi, amma al-ghashi masdar din kenan, ghashiya ya ghasha ghashiyan, ya ummu ala samawati, annal ghashiya, suman nan da mala'iku za su faɗi sumammu ko su rikice ko su ɗumauce, ya ummu ahlas samawati, zai shafi dukkan mala'ikun da ke cikin saman nan ne, ba istisna'i. Ka ko ma ya lamu junud rabbika illahu, ba wanda ya san adadin mala'iku, amma dukkan su in Allah ya magana ɗin nan fa, jin wannan maganar ta Ubangiji sai ya sa gaba ɗaya su rikici. Dubu duk yawan su fa, wanda ke nuna wato ainihin girman mulkin Allah. At-tasi'atu, mas'ala ta tara, irtijafu samawati li kalamillah, sama da ƙasa rawa suke saboda maganar Ubangiji. Shine takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. An fahimta ko? Wato sama da ƙasa suna jin tsoron Ubangiji, duwatsu na jin tsoron Ubangiji. Law anzalna hadha al-qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، دوا صوفة كنا، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما يعملون. Kaga duk suna jin tsoron Ubangiji, dutse na jin tsoron Ubangiji, dutse fa yana jin tsoron Ubangiji, sama kasai mala'iku kowa na jin tsoron Ubangiji. Kawai sai wani zo baki ƙirji ce shi ban da shi, shi yana yin so wai addinin soyayya, addinin soyayya. Wato kaga sufanci galibi zindikanci ya shiga ciki, wai sai mutum ya ce addinin soyayya, wa kake so? Allah. Kawai mutum ba ya rinka yin abun kamar wani samartaka, wai addinin soyayya, addinu bidunil hubbi anna tawajjahat raka'ibuhu faddini dini wa imani. Wai addini bidinil hubbi, wai su rinka ishku al-ushaqu al-ashiqu, wanda ba a wannan maganan sai ga mata, sai su rinka wa Allah irin wannan magana. Duk inda kaji an ce ashik, wato kenan masoyin mace kenan, to kuma sai ka kwatanta Allah da wannan. Waɗansu ce wai sune ushaku, wato jam'i na ashik, eh, masoya Allah. To shi kanshi wannan lafazin son Allah sai dai a fassara shi da mahabba, dan shine nassin Qur'ani ya ce in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Allah ya kawo al-mahabba, kai ka kawo al-ishku, lafazin ka ma bid'a ne tukuna. In kana son ka dace da sunna sai ka kawo al-mahabba din kenan. Ina fata an fahimta. Lafazin al-mahabba shi Allah ya kawo, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, shi manzon Allah ya kawo da ya ce salatun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, sai ya ce an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. An gane ko? Kuma shi Allah ya kawo cikin hadisul qudsi, la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Manzon Allah ya jaddada shi ya ce la utiyanna rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. To kai ka ce ushaku ne kai. Alhadiyata ashar ko mun haka ne al'ashiratu, mas'ala ta 10, anna Jibril huwa alladhi yantahi bil wahyi ila haythu amarahu Allah. Malaika Jibril shi ke ɗaukan wahayi ya kai makurar inda Allah ya umarce shi. Alhadiyata ashar, mas'ala ta 11, zikru istiraqi shayatini, nuna cewa aljanu suna sato maganganun wa maganganun mala'iku. To cewa satowa wannan ya nuna suna tafiya a ɓoye a ɓoye, kuma da sun ji kuma su rugo a guje wato su kawo. To wannan duk sai ya nuna gajiyawar guda biyun, mai satar da wanda aka yi wa satar. Ya salam, ba haka ba ne ba? Da mala'iku suna da kamala kamala mutlaka irin ta Ubangiji, zai yi ai musu sata? Da aljanu suna da kamala kamala mutlaka, Zai bukaci sai sun yi sata ba sai su je ba da ƙarfi su kwato maganar. Ashe da mai satar da wanda aka yi wa satar dukkan su wasu waye? Ajizai ne. To tunda ajizai ne, sun cancanta su zamanto kishiyoyi ga Allah. Wannan kuma ke nuna mala'iku ba su san gaibu ba. Dan da suna sun san gaibu, ai da sun san cewa to ga mala'iku nan suna ɗaya kan ɗaya, ɗaya kan ɗaya, za su zo su saci magana, bari mu haƙe su. Daga aljanu nan kai suna ɗaya kan ɗaya, za su zo su saci magana, bari mu yi me? Mu haƙe su. Amma ba su sani ba. An fahimta ko? Su kuma aljanu da sun san gaibu, me za su buƙaci sai sun sato maganar? Kafin su sato abin sun san shi. Mutum zai sato abin da yake da shi ne ko wanda baya da shi? Wanda baya da shi. Ashe da aljanu da mala'iku duk me? Ba su san gaibu ba. Waye san gaibu kenan? Allah ta'ala shi kadai. Annabawa ma ba su san gaibu ba. An fahimta ko? Annabawa ma ba su san gaibu ba. Shine abin da nasin Qur'ani ya nuna, shine abin da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna. Kun fahimta da kyau? Annabawa suna sanin gaibu ne bayan Allah ya sanashe su, ya yi wahayi sannan su sani. Kafin a yi wahayi ba sa sani. Duk abin da suka sani ta fuskar wahayi ne, illa man irtada min rasulin, wanda Allah ya so cikin annabawa ya sanar da shi wani abu na gaibu, fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasula, sai turo mala'ika, mala'ikan kuma a turo shi da tsarin mala'iku gaba da gare shi da baya gare shi, har su kawo saƙon abin da Allah ya so ya sanar da annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ku? Wato wannan na nuna suna sato magana. To wannan sato magana din da suke yi kuma Ubangiji ya nuna a cikin aya ya sanya tsari a sama na me? Na taurari waɗanda suke aman wuta. To wannan taurari da suke aman wuta ɗin nan, wato dan su rinka kai farmaki ga aljanu da ke ƙoƙarin sato maganan mala'iku. Shi yasa aljanun da kansu suke cewa wa inna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam'i faman yastami al'ana yajid lahu shihaban rasada. Wato da can mun kasance muna da majalisi a sama inda muke zama mu sato maganar mala'iku, yanzu duk wanda yayi yunkurin haka to zai samu shihabar rasada, wani irin tauraro na jiransa. Shine Allah yake cewa illa man khatifa al-khatfata fa atba'ahu shihabun thaqib. Sai dai wanda ya so ya saci magana, sai wani irin tauraro thaqib mai gaggawa, mai sauri, mai kai farmaki ya kawo masa hari. To wannan maganan sato magana a sama ta wurin mala'iku kafin zuwan annabi ne ko har bayan zuwansa? Nassin sura, nassin aya cikin suratul jin kamar yana nuna kafin zuwan annabi, dan sun ce wa inna kunna, da can kenan ko na qawlu min maqadir sai tana sai ce mun kasance a da kenan, banda yanzu. Faman yastami al'ana, a yanzu duk wanda ya so ya je ya jiyo me yajid lahu shihaban rasada. An fahimta ko? To an sa wannan tsarin wahayin da Allah yake yowa na hukunce-hukunce zuwa ga annabi. To a wannan lokacin mala'iku ko mala'iku ba sa jin sa sama sai bayan an sanar da annabi. Mala'ika Jibril ne kawai ke ji. Wannan kenan. Sannan aljanu ba su isa su saci komai daga cikinsa ba har sai an sanar da annabi. Inda a ce sun samu daman satowa su faɗa wa boka, to sai a fara jin labarin farlancin sallah akan boka kafin a ji daga bakin annabi. To sai a kasa gane wane ne annabin, wane ne boka. Kun fahimta da kyau? Don haka lokacin annabcin annabi, lokacin da aka turo annabi, duk wahayin da ya shafi zuwa ga annabi, aljanu ba sai sun saci komai ba har sai an kawo annabi. Kun fahimta da kyau? Menene aljanu suke da ikon satowa? Abin da ya shafi rayuwar yau da gobe, ba hukunce-hukuncen shari'a ba, banda halacci, banda haramci, banda wajibci, banda mustahabbanci, abin da ya shafi rayuwar yau da gobe. Za a yi ruwa ko ba za a yi ba, za a yi annoba ko ba za a yi ba, haihuwar wane ko mutuwar wane, waɗansu al'amura da Allah su zartaswa, amfani samun amfanin gona ko rashin samu, irin abin da Allah ya so ya sanar da mala'iku su kuma suka tattauna irinsa ne, sai wato ainihin aljanu ɗin su sata. A wani lokacin kuma ba sa samun daman sata dan wato ana jifansu da tauraro. Wani lokacin tauraron ya same su, wani lokacin kuma baya samun su, kamar yadda nassin hadisin ya nuna. Kun fahimci wannan da kyau? Dan kar mu cakuɗa ababai masu bambanci da juna. Don haka wahayin da ke zuwa sama iri biyu ne: wahayin da Allah ya turo wa annabawa Dan su faɗi halacci ko haramci ko labarin tashin kiyama ko labarin wuta ko aljanna ko labarin al'ummatan da suka wuce baya, duk irin waɗannan al'amuran ba wani abin da aljani ya sai sata har sai an kawo wa annabi. Ana fara jinsa ne daga bakin annabi, wannan dan annabtaka ɗin ta tabbatu. Kun fahimta da kyau? Amma sauran al'amurra na yau da gobe, mutuwa, haihuwa, wane ne, irin wannan shine aljanu suke damun satowa kuma har su faɗawa boka ko malamin duba. Wani lokacin su ci nasara, wani lokacin su kasa samun nasara. Wanda suka samu nasara suka sato, su kawo ƙarya 100 su haɗa su faɗa masa. To irin wannan bai yanke ba, har kwanan gobe akwai shi. Kun fahimta da kyau? Har kwanan gobe wani lokacin za ga tauraruwar ta wuce a sama, ka ga kyalli a sama kamar wuta. To irin wannan tauraruwar ta jifan aljanun ce, sun so su sato irin abin da ake faɗa. Dan har yanzu malaman duban na nan, kuma bokayen na nan, kuma kamfanin su da aljanu suna nan, kamfanonin suna nan na wannan abin da tsubu da abin da kenan. الثانية عشرة، مسألة 12، sifatu rukubi ba'dihim ba'da, siffar yadda aljanu suke hawan juna, wannan kan wannan, wannan kan wannan, har aka siffanta mana da tafin hannu ko kamar yadda muka yi bayani baya. A salisata ashar, mas'ala ta 13, irsali shuhubi, aiko musu da tauraro masu aman wuta. Wannan duk mun fahimci wannan. Arrabi'ata ashar, mas'ala ta 14, annahu taratan yudrikuhu shihabu qabla an yulqiyaha, wani lokacin tauraro zai zo ya kamma aljan kafin ya faɗi abin da ya ji din. Wa taratan yulqiha fi uzni waliyihi min al-insi, wani lokacin kuwa zai ci nasarar jefa wannan kalma a kunnan waliyuhu, abokin mu'amalar sa, min al-insi, cikin mutane, qabla an yudrikahu, kafin tauraro ya zo ya kan masa. Al-khamisata ashara, mas'ala ta 15, kaunul kahin yasduqu ba'd al-ahyan, kasancewar malamin duba wani lokacin kila ya iya faɗin gaskiya, amma sai yayi ƙarya nawa? 100. As-sabi'ata ashara, mas'ala ta 17, annahu lam yusaddaq kadhbuhu illa bitilkal kalimati, haka ne, kaunuhu yakdhibu ma'aha mi'ata kazba, kasancewar shi malamin duba ko boka sai yayi ƙarya 100 kafin ya faɗi gaskiya ɗaya. To kaga wannan ke nuna a nisance su kenan. Shi yasa annabi ya ce duk wanda ya je wajen malamin duba ya tambaye shi wani abu, to ba za a karɓi sallarsa ba ta kwana 40. Allah ya tsare mu. As-sadisata ashara, as-sabi'ata ashara, mas'ala ta 17, annahu lam yusaddaq kadhibuhu illa bi tilkal kalimati, wato ba abin da yasa aka gaskata ƙaryar da yake yi sai dan saboda kalma ɗaya Allah tusmi min sama'i, kalma ɗaya da gaskiya da aka ji daga sama, ita ta sa aka ci gaba da gaskata wato ainihin bokayi. Wannan ke nuna ashe ilimi ne kawai zai saka kuɓucewa malamin duba ko boka, tunda in kana da ilimin Qur'ani da hadisi, hadisai sun karantar da kai cewa zai yi gaskiya ɗaya, ƙarya 100, kaga ba ruwanka da ka je ma wajensa, kuma ba zai burge ka ba dan ya gaskiyar wannan guda ɗaya, ka san ba shi ya sani ba, satowa aka kawo masa. Ba wani burgewa ko wani tsoro da zai baka, ka san kawai shirme ne. الثامنة عشرة، مسألة 18، قبول النفوس الباطلة، yadda zukata ke karɓan barna. Saboda me? Kaifa yata'allaquna bi wahidatin, dan me mutane za su fakewa gaskiya ɗaya, wala ya'tabiruna bi mi'a, ba sa izina da ƙarya 100. Su waɗansu gaskiya ɗaya da so ga yayi sai a ce ai ya faɗi kaza, an ga kaza ya dace, to shikenan sai a allantar da shi. To ka sa abin da ke faruwa ƙarƙashin yadda da gaskiya ɗayan da ya faɗa ɗin fa, kaga dai gaskiya ce, amma yadda da ita sai ya haifar da mutane kuma su allantar da shi, a rinka jin tsoron shi sama da jin tsoron Allah, har ya rinka mutum barazana, yana nuna kamar yana tare da kai a duk inda kake. Menene mahallin shahidi? Ya faɗa ma wani abin da kaga haka ne, kuma ƙarya ne, bai san inda kake ba, kai ne zaka zo ka faɗa masa abin da kake ciki. Kuma inda a ce shi yana da ikon sanin abin da za a yi gobe ko jibi ko gata na alkhairi ko na sharri, to bai kamata ya bukaci in zai faɗa maka sai ka ba shi kuɗi ba. Saboda me? In alkhairi ne ya san wurin zai riga ka zuwa ya ɗauka, da haka baya bukatan kuɗin ka, sai dai ya san maka a cikin nashi. Kai yanzu ka zo ne dai ya maka taimako kaɗai, Ba haka ba ne ba? Ya kamata ya maka taimako na fi sabilillahi, ko ya ce kaga hutar da kanka, ni na san inda abin yake, zan ɗebo da yawa wanda ya fi ƙarfin buƙata ta, zan baka idan na ɗebo. To amma sai ya faɗa ya ce ga kaza ga kaza ga kaza, amma kawo kaza kawo kaza kawo kaza kawo kaza. Wannan na nuna cewa bai san inda wancan yake ba. Wanda ya faɗa ma zaka samu, da wanda kuma ya baka, wanne yafi yawa? Ba wanda ya faɗa ma zaka samu ba. Dan in ka san wanda ya faɗa kaɗan ne, kai kuma ba za ka bashi wurinka ba, amma zai ruɗe ka na wanda zai faɗa ma za a samu menene mai yawa ne, sai ya karɓi wani abu wanda bai kai wancan ba. Za ka samu miliyan 5, sai ya karɓi naira 10,000 a wurinka, 15,000, 20,000 ko 50, in ya ci da yawa 100,000, kai kuma za ka samu miliyan 5. To dan Allah, wannan wace irin cinikayya ce? Wani irin imani da tausayi gare shi? Ga miliyan 5 ya san inda take, yaki zuwa ya ɗauka, ya ce je ka ɗauki miliyan 5 ɗin ne ka ba naira 100,000. Uwa kuka haɗa ko uba da har zai ji tausayin ka haka? Ba ashe bai san inda abin yake ba, kwatanci faɗi ne kawai. Kai yanzu zuwansa kai ne shi ne sa'arsa, bai san inda sa'a take bai. Yanzu ya samu sa'a da ka zo ko da kika zo. Sai ga mace ta an tuka ta mota an kai ta wajen boka, wajen malamin duba, kayan wayanta kawai, sarkarta da awarwaranta da zobenta sun fice fanan gidansa na wata ɗaya. A wai mu ƙyale cefanen gidan, kar mu ce har gidan ko, sun fice fanan gidansa na wata ɗaya, ba ya da shi. Yanzu da ita da shi waye mai sa'a? Shi ne mai sa'a, ba ita ba. Ita ce mai sa'a a hannu, shi baya da ita, yanzu yake nema a wurinta. Yanzu ke ce za ki ba shi sa'a, ba shi ne zai baki sa'a ba. Da ya san inda sa'a take ba za ki same shi a wurin ba, kafin ki zo ya tafi. A tamfar jikinki ta fi ta matansa tsada, an kawo ki da mota, shi baya da mota. Awarwaran jikinki da yari da haƙoranki, haƙoranki kawai na gwal ya fi cefanen gidansa. To dan Allah, in ban da kidahumanci na mutane, ta ina hankulan mutane suka tafi? To kuma wai ballantana kuma ka ce wai minista, ballantana ka ce shugaban kasa, ballantana ka ce gwamna, wanda da ƙarya da gaskiya idan ga dama a duk mako mafi ƙarancin abin da zai samu mai imani fa, amirul mu'minin cikin shugabannin ƙasar nan, ya samu miliyan 1 a duk mako ɗaya, ba shine ba? In an samu wanda zai samu miliyan 1 a mako ya haƙura da wannan, to an samu amirul mu'minina a dai wannan zamanin, musamman a Najeriyanci. To shi bokan ta yana zai samu? Yana can a daji, a garin da yake ba ruwan sha sai an ɗebo masa a rijiya, ba wutar lantarki sai an yi masa kaza. Kai kuma sai ka ji labarinsa, sai ka ɗauko shi wajen ya zo ya maka hidima, dan ya baka abin da baya da shi, dan ya roƙan ma abin da baya da shi. Shi yanzu ne kakarsa ta yanke sa'a da ta yanke saƙa da ka san shi har ka kusanto shi. To amma saboda jahilci da rashin karantar da mutane addini, shi yasa ba sa son shugabanni su fahimci addini, ba sa son ko soja ko ɗan sanda ko sarkin gargajiya ko waye, ba sa son kowa ya fahimci addini, ko ba sa karantar da addini. Su ko abin da suke so su tsorata ka da malanta, kuma har yan kore gare su wanda suke yawo suna cewa ai malam wani ai ba dama, tare suke rabawa. Wallahi a yanzu akwai malaman da suke da wannan yan koren, wallahi malaman tsimbin da suke da yan kore suna zuwa suna yawo suna faɗa jami'an gwamnati, ai malam wane ai ba dama, ai in yi addu'a kamar yankan wuka, suna da yan kore maza, suna da yan kore mata, ai kaza da kaza, su je su yada, a zo a yi maka 419 da takardar shaidan ka ta boko da digiri ɗinka ko masters ko PhD da kakinka na soja ko na ɗan sanda ko na immigration. Kawai wani ba gidaje bai yi boko bai yi Arabiya ba, ko da Arabiya bai san zo in kashe ka ba, ko da boko, kuma ya maka wayo ya mayar da kai ba gidaje. الثامنة عشر قبول النفوس الباطلة كيف يتعلقون بوحدة ولا يعتبرون بمئة. التاسعة عشر مسألة تقوم شاترة كونهم يتلقى بعضهم من بعض تلك الكلمة، تيد سو الجنو ساشن سكي كربان ونن ساشي Suke karɓar wannan kalma daga sashi, suke bayayya har a zo da ita kasa. Wa yahfazunaha wa yastadilluna biha, su haddace ta su kafa dalili da ita. Al-20, mas'ala ta 20. Wato kaga su aljanu suna mayar da wannan, sun faɗa wa boka abu guda na gaskiya, sai su nuna duk abin da suka kawo, tunda wancan gaskiya da suka faɗa ta faru, to sauran ma kuma duk za su zama gaskiya kenan. Yastadilluna biha kenan. Su ma bokaye kuma su faɗa wanda suke zuwa wajen su, su ma su kafa hujja da ita kenan. Al-20, mas'ala ta 20, ithbatu sifati. A wannan babi mun ga abin da ke nuna mana tabbatuwan sifofin Ubangiji. Wani sifofi muka samu? Al-kalam. Ma za qala rabbukum? Qalu al-haq. Allah na magana. Magana kaga siffa ce daga cikin sifofin Allah. Sannan kuma siffa ta al-ulu wa huwa al-aliyu, siffa ta me? Al-kibriya wa huwa al-kabiru. Duk mun samu wannan sifofin. Al-khilafan lil ash'ariya, sabanin ash'ariya wanda suke kore sifofin Ubangiji ko su tawilin su. Al-hadiyatu wal 20, mas'ala ta 21, at-tasrihu bi anna tilka ar-rajfa, an nuna karar cewa wannan girgiza da sammai suke yi, wal ghashiya, da faɗuwan da mala'iku suke kasa, khawfan min Allah azza wa jalla, da jin tsoron Allah ne, wanda ke nuna ya zama wajibi kenan kowa ji tsoron Allah. To kuma wannan shine suke cewa wannan na nuna kenan sammai da kasai da duwatsu dukkaninsu su ma suna jin tsoron Allah. Jin tsoron Allah su kuma sai sa suke me? Suke tasbihi ga Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Kuma ya ce tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihinna. Sammai da kasai, duwatsu duk suna tasbihi ga Allah. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa lokacin Annabi an kawo abinci za a ci, muka rinka jin abincin yana tasbihi. Hadisi ingantacce. Ga ainihin kututturen dabinan da Annabi ke hawa kafin a gina masa mimbari, yana huɗu ba a kai. Da aka gina masa mimbari sai Annabi ya kaurace masa, sai kututturen dabinan aka je yana motsi yana nishi. Duk wannan na nuna ashe wannan jamadat, duwatsu, ruwaye, bishiyoyi, su ma duk suna tasbihi ga Allah kuma suna jin tsoron Allah. Shin wannan tasbihi da wannan tsoro da suke ji, hal huwa alal haqiqati aw alal majaz? Haqiqa ne ko majaz ne? Haqiqa ne. Dan al aslu fil kalam al haqiqa, wala yusaru ila al majaz illa li dalilin yujibu zalika. Asali Allah ce suna tasbihi, dole mai da suna tasbihi. Ba ma cewa ai tasbihin nan shine kaza, sai in muna da wani hadisi da ya karkatar da tasbihi daga asalin ma'anarsa zuwa ma'ana ta biyu da muka yi da'awa. In babu sai mu ƙyale hadisi a tasbihi a ma'anarsa ta asali. الثانية والعشرون، مسألة 22، annahum yakhruna lillahi sujjada, mala'ikuna faɗuwa suna sujada ga Allah. Shine darabatul mala'ikatu bi ajnihatiha din, wato su faɗi suna masu sujada ga Allah dan jin tsoron sa. Wannan shine ƙarshen wannan babi a gurguje kenan. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ko abin da yake cewa shine a faɗa mana sura da wannan ayoyin da muka karanta yau suke. Ina faɗa nace cikin suratu Saba, cikin suratu Saba a wannan ayoyi suke. Kuma yana da kyau ga waɗanda suke iya karanta larabci, da an karanta ayoyi irin wannan su riƙa koma tafsirin su, kamar cikin Ibn Kasir da sauran littattafan tafsiri na sunna, tunda sun shafi tauhidi, sai su ƙara samun bayanai masu warkaswa sosai sama da abin da ake faɗa a darasi. Saboda darasi ba duk abin da ka karanto zaka faɗa ba. Dai idan ka ce duk abin da ka karanto zaka faɗa, sai ga aya ɗaya kawai za ku yi a darasin wani lokaci. Sai ka faɗi gwargwadon yadda za ka bayyanar da ma'anar aya a jumulce mutane su fahimta. Wannan ke cewa maganar da aka yi cewa Ubangiji ta'ala yana magana, wai yana son ƙarin bayani akan wannan. Ƙarin bayani akan wannan, Ubangiji ta'ala yana magana. Magana ɗin siffa ce daga cikin siffofinsa. Siffa ce kadimiya, wato idan an ce kadimiya ta asali tun fil azal, Ubangiji ta'ala ya siffanta da cewa shi mai magana ne. Kuma sifa ce wadda take Ubangiji na yin maganan nan a duk lokacin da ya so. Ba wai ya riga ya yi da ba zai sake ba, duk lokacin da Allah ya so zai yi magana. An fahimta ko? A lokacin da duk ya so zai yi magana, kamar yadda hadisin da makaranta na Abu Hurairah ke nunawa.
Domin cewa idan muka lura da nassin hadisin da ya ce iza qada Allahu al-amra fi samai, iza qada Allahu al-amra fi samai, idan Allah ya zartar da wani al'amari a sama, to shine muka ce a fassarar wannan hadisi iza takallama Allahu bil wahyi kenan, idan Allah ya yi magana da wahayi ya faɗi wani abu, to lafazin iza ɗin nan kaga sharaɗi ne yayi ko? Lafazin iza menene wannan? Ba adatu sharti ba ne ba? To wanda wannan adatu sharti da nuna da sharaɗin da al-mashrut wani abu ne wanda yake ya tajaddad, mai sabuntuwa, ba wai an yi shi da ba, daɗin an yi kuma yanzu kuma za a ci gaba da yi nan gaba, duk lokacin da za a yi kaza kaza na faruwa. Yayin da duk Allah zai maganar waye a sama, sai mala'iku sun faɗi suna masu jin wannan tsoro din. In an yi su yi goma, in Allah ya nufin magana zai magana kuma su sake yi. Shine abin da iza take nunawa. Kun fahimta da kyau? Dan iza harfin sharta ne wanda ke nuna faru, wato abin lokacin da zai faru kaza ta faru kenan. Kamar yadda Allah ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Idza qumtum ila salati, idan za ku yi me? Jiya mun yi ko yau kuma za mu yi, kuma gobe da jibi duk muna sa rai. Kaga kenan wani abu ne mai faruwa nan gaba. Da shartu din da al-mashrut. Ash-shartu idza qumtum al-qiyam ila salati, al-mashrut kuma shine mai al-wudu. Sharadi ne ayi wannan ayi wannan ayi, wato wannan kenan nan faruwa. Haka fa iza qara'ta al-qur'ana fasta'iz billahi min duk lokacin da za ka karanta Qur'ani sai ka jaddada isti'aza kenan. Ta jiya da ta yau ba za ta wadatar ba dangane da niyyar ka ta karatu a gobe ko jibi, kullum sai ka yi haka isti'azan ɗazu ba ta wadatarwa, yanzu in zaka sake kuma sai ka sake isti'aza, sai ke nuna jaddaduwa sabuntuwar mai isti'aza din yayin da duk aka so a yi karatun Qur'ani. To wannan abin da yake nuna kenan, ma'ana dai magana sifa ce ta Allah, yana yin magana nan duk lokacin da ya so. To wannan maganar kuma da Ubangiji ta'ala ke yi, magana siffa ce tashi da take ɓance shi shi kadai, baya kamanceceniya da wani cikin halittunsa, domin dukkan siffofin Allah laysa kamithlihi shay ne, wato ba abin da yake kama da shi cikin siffofinsa. An fahimta ko? Waɗansu sukan yi guluwi su ce siffa ce ta Allah wanda yake ba a jinta da kunne, ba a jinta da kaza, ba a jinta da kaza, mutum ne na ji da dukkan jikinsa saboda maganganun bayi so ake ji da kunne. Duk wannan wato ainihin waɗansu maganganu ne marasa asali ko a Qur'ani ko a hadisi. Kun fahimta da kyau? Aha. Wannan yake cewa wai shin akwai wani mala'ika wai da ya fi mala'ika Jibril girma a cikin mala'iku? Wallahu alam, ban sani ba. Wannan yana magana akan ceto, sai kai haƙuri, babun da za mu tashi kansa sati mai zuwa in Allah kai mu, babu shafa'ati, wato ta Malam Abdulwahab, a can ne za a fasa kwan kenan. Eh, a can za a fasa kwai, babu shafa'ati. Wannan kuma yake cewa shin ya halatta a yi zaɓe? Kuma in za a yi zaɓen ya halatta mace ta shiga? Maganan ya halatta a yi zaɓe ko bai halatta ba, ai mun sha yin wannan maganar. Na ganin mutane dai ku dai so kuke kullum mu yi ta maimaita abu ɗaya. Abin da duk muka faɗa da ɗin nan gwargwadon abin da muka fahimta shine har yanzu, kuma ba ra'ayinmu ba ne, muna dubawa da maganganun malamai a da da yanzu, musamman na yanzu waɗanda suka zo a rayuwar da ake zaɓe ɗin ta hanyar tabbatar da shugabanci ta hanyar jefa ƙuri'a. Da akwai maganganu da littattafai da malamai suka yi wallafa a kai dangane da halaccin shiga ko rashin shiga. Abin da duk malamai suke zuwa gare shi cewa shine wato ainihin ana shiga ba wai shi dan zaɓen karan kansa ya halatta ba, ba wai dan amincewar musulunci cewa hanyar kada ƙuri'a hanya ce ta tabbatar da shugabanci da musulunci ya amince da ita ba, a'a, ko alama wannan ba ita ce hanyar da musulunci ya zaba ba, amma dan kasancewar abin ya zama lalle ne a yi shi min babi daf'i ad-darar al-akbar bil asghar, min babi daf'i ad-darar al-akbar bil asghar. Abinda malamai suke cewa akwai cutaswa cikin shiga zaɓe irin wannan, ko ka tsaya takara ko ka kaɗa ƙuri'a, saboda me? Hanya ce ta tabbatar da shugabanci wadda take wadda ba musulunci ya tsara ba, kishiyar musulunci ce.
Wannan cutaswa ne. Akwai cutaswa kuma musulmai idan suka ƙaurace wa zaɓen suka ki shiga, kaga dai ba zai sa a daina yi ba. Arna kuma za su zanto su ne shugabanni, kuma su shugabanci musulmai, kuma su gallasa wa musulunci, su cutar da musulmai da musulunci. Wannan ma cuta ce. To sai a kwatanta tsakanin cutar farko da cuta ta biyu wacce ta fi girma. Malamai suna da ka'ida a shari'a, idan cuta biyu suka haɗu, ga ƙarama ga babba, kuma dole sai an farma ɗaya daga cikinsu, to ya zama wajibi a faɗa wa ƙaramar don gudun kar babbar ta zo. Kun fahimta da kyau? Ƙarƙashin wannan ka'idan ne cuta biyu suka haɗu ga mutumin da yake jin yunwa, yunwar da ya nemi abinci ya rasa, ta yadda ba zai iya kaiwa gari ya samu abinci ba, yunwa za ta lahanta shi, yunwa za ta iya halakar da shi. Wannan cuta ne rashinsa ko halakuwarsa da yunwa. Ga mushe kuma, cin mushe kuma cuta ne tunda shari'a ta haramta. To a nan gurin kaga cin mushe darar ne, barin kuma kai da yunwa har a mutu kuma shi ma wannan menene, shi ma darar ne. To sai shari'ar musulunci ta halarta cin mushe kasancewarsa karamar cuta don kuɓuta daga babbar cuta, shine fadawa mutuwa. An gane ko? Dan Allah ce wala taqtulu anfusakum innahu kana bikum rahima. Kuma sanadiyan haka ne aka ce idan ka tashi da janaba, ga ruwa za ka yi wankan janaba. To wannan wanka da za ka yi, ruwan na da tsananin sanyi, baka da abin da za ka ɗumama shi. Idan ka yi wanka da shi ka cutu, kila ya bayi zuwa ga halaka. Idan baka yi wanka da shi ba kuma ba ka samu gusar da janaba ba da za ka yi sallah da ita. Dan a ceci ranka sai aka ce a yanzu ka yi taimama ka yi sallah. In rana ta yi can gari ya waye, rana ta fito gari ya dan saki, sai ka samu ka dafa ruwanka ko ka ruwa ka samu ruwa ka yi wanka da shi. An fahimta ko? Wannan dai ka'idar dai ita ce malamai suke bi ko ina, cewa in ba mu shiga zaɓe ba to arna za su shiga, in musulman kirki ba su shiga zaɓe ba rubabbun musulmai za su shiga, in musulmai ba su jefa ƙuri'a ba arna za su jefa, kuma ƙarshe su kayar da mu su sa arna ƴan uwansu kuma su cutar da addinin musulunci. To ƙarƙashin haka ne sai ake son aka ce babu laifi musulmi ya shiga, ba dan halaccinsa ba sai dan kaucewa mai waccan cutar. To amma a nan gurin shine galibi su musulman da za su shiga zaɓe ko su jefa ƙuri'a abin da suke so fatawar ta ba su halacci, amma maganar su shiga don su karewa musulunci matsayinsa kuma dawa babu wannan niyyar a zuciyarsu. Su da tunda musulunci an ce shikenan irtikaba khaffi darrain wajib, to shikenan yastagilluna hadhihi al-fatwa wa yataqalladuna zimam as-sulta la qasdan fi anfusihim annahum yusa'iduna al-islam aw yunasiruna qadaya al-muslimin. Ba dan su taimaki musulmi ko musulunci ba, ruwansu da wannan baya gaban su, sai ɗaiɗaiku. To da haka dole lokacin za a ba da wannan cewa a iya shiga, kuma dole a faɗakar da masu shiga lalle su zaɓi na gari, kuma a faɗakar da masu zaɓe kuma su zaɓi na gari. Wannan kuma aiki ne ba ƙarami ba. To amma magana cewa mace za ta shiga ko ba za ta shiga ba, a musulunce mace ba za ta shiga ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cikin hadisin Muslim cewa duk mutanen da suka shugabantar da mace to ba za su taɓa rabauta ba, ba za su taɓa rabauta ba duk wanda za su shugabantar da mace. Waɗansu na iya kafa hujja da cewa to ai an samu shugabancin mata a waɗansu ƙasashe kuma kila sun yi wata rawar gani ta fuskar siyasa. Wannan baya zama hujja wadda shari'a za ta amince da ita. An fahimta ko? Farko, kasancewar wata ɗaya daga cikin mata ta taɓa yin shugabanci an samu abin kirki ba shi ke nuna indin mata suka yi shugabanci kuma za a samu abin kirki ba. Ko da wani lokaci al'ibra bil ghalib wal andaru la hukuma lahu. Ka'idan hukuncin shari'a abin da rinjayen faruwa ba ɗaiɗaikun faruwa ba. Ɗaiɗaikun faruwa ba a bashi hukunci, amma mafi rinjayen faruwa in mace ta yi shugabanci sai an samu tasgaro. Dan an samu ɗaya ta yi shugabanci an samu wani abin kirki, an samu 10 sun yi shugabanci an samu abin tsiya. Saboda wannan aikin kirkin ɗaya sai mu halatta wancan 10. To saboda haka faruwan ɗaiɗaiku wannan ba a gina hukunci da shi. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu kuma sai a sake kafa hujja cewa ai wai har ma a cikin ƙasashen da suke musulmai ne an samu mata sun yi shugabanci, ga Benazir Bhutto a Pakistan Ta yi shugabanci. To dan ta yi shugabanci a Pakistan ba kare dokar Allah suka yi ba? Da a ƙarƙashin mai ta shugabanci, a ƙarƙashin qala Allah qala Rasulullah ko ƙarƙashin demokarasi? Ƙarƙashin demokarasi. Kuma ta zo don ta kare manufofin Amerika, kuma Amerika sa ƙarfafa ta, kuma sai me kenan? Tunda in su Amerikawa suna son waye zai kare matsayinsu, ba ruwansu da waye zai taimakawa a ƙasar ku. A'a, waye suke ganin za su samu cimma manufofinsu ta fuskar siyasa a cikin ƙasa, ko waye yayi shugaba. In ba haka ba, har kawai wato Albright ta zo ta ce ba yanda za a yi a yadda da tsarin da Najeriya ta ɗauka ɗin na cewa sojoji su zo su zama fararen hula su yi mulki. Shikenan Bill Clinton kuma ya kawo ziyara a Afirka, kuma ya zo ya faɗa a Afirka ta Kudu, ya faɗa a ina ne cewa a'a, in dai shugaban da ke ci yanzu in dai ya cire kaki ya sa farar riga, to wannan babu komai, kuma ya iya shiga zaɓen. Ta haka wannan zancen banza ne. Gwamnati ɗaya ta yi wannan maganganun banza guda biyu. Dama gwamnatin banza ce tunda ba ta Allah da Annabi ce ba. Saboda haka sai ta yi maganganun banza duk guda biyu. Cewa kare ya shiga maganar banza ce, cewa ya shiga duk maganganu ne banza. Dama suna yi ne don kare manufofinsu, ba ruwansu da mai alkhairi ga ƙasarmu ko rashin alkhairi ga ƙasarmu. Kuma waɗannan ababai ya kamata ya kasance muna da wata mahanga a tabaran siyasa da za mu ringa kallon me yasa za su ce kaza, me yasa ba za su ce kaza ba. Farko dai ba ruwansu da alkhairi a ƙasarmu, tattalin arziki, zaman lafiya, wannan ba shine suke so ba a ƙasashenmu. Ko tura sun ce suna son arzikin mu haɓaka, ƙarya suke yi. Ko sun ce suna son zaman lafiya a ƙasashen mu, ƙarya suke yi. San su mu rikice da faɗa, san su mu kare ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, bashi ya mamaye mu ta ko ina. Wannan shine babban abin da suke so su cimma a ƙasashen mu. Dan suna ganin in mun yi arziki to ba za mu mulku ba, dan duk wanda yake da wuri a aljihunsa ba zai mulku ba. Ba haka ba ne ba? Amma wanda baya da wuri kuma dole ya mulku. Sai an yunwatar da kai sannan sai a bautar da kai. Amma ka koshi kana jin yunwa, dan me zaka zama bawan wani ko yaron wani? Amma kana jin yunwa, ka koshi kai baka jin yunwa, ba za ka zama yaron wani ba. Amma ka ji yunwa dole ka zama yaron wani. To har yanzu akwai wani hasashe da ya kamata mu kalla, me yasa suke son ai wannan? Kaga dai yanzu in sun amince gwamnati mai ci yanzu shugaban kasa ya cire riga, ya cire riga soja ya sa farar riga ya tsaya zaɓe, to kila akwai waɗansu ababai da mu musulmai ya kamata mu kalla. A yanzu kaga dai dole kafin a yi zaɓen nan sai ya cire kakin ya kuma danka rikon shugabancin gawa ga wani wanda zai riƙe bayansa. Idan wannan wani ya riƙe shi kuma sai ya shiga zaɓen, sai a kada ƙuri'a sannan ya zo a rantsar da shi. Ba haka ba ne ba? Ko haka kawai zai riƙe, yana riƙe da sojan kuma ya ce ya tsaya zaɓe kuma sunan shi farar hula, ko zaɓe ne yanzu ni farar hula ne ga kaki, haka ne? Sannan kuma kawai ya ce kuma ya rantsar da kanshi kuma ya dankawa kansa. Ba na tsammanin haka ake yi. Sai dai in a nan da za a yi wannan, to kuma wannan wani abu ne daban. Amma mafi zato yadda suke buƙata ya kasance ko yaya shi ya bayar da riko ko da na sati ɗaya ne, ya cire kakin kenan ya sa farar, sai dai in rikida za a kawai sai shi kenan an zaɓe shi, to wannan wani abu ne daban. Amma in wancan za a yi na farko, to akwai wata tsiya a ƙasa. Dan a yau in ba shine shugaban ƙasa ba zai ba da riko, wa za a ba? Wa za a ba? Jarbaya. To ko minti 5 ko wannan arnan yayin shugabancin ƙasar nan mun shiga uku. Minti 5 yayi a Najeriya to mun shiga uku. Minti 5 a kada taken Najeriya zai jawabi shine shugaban Najeriya, mun shiga uku. Jami'a Hussein dan bakin arne muke musulunci kenan. Wajen set ne na mutum uku a jere wanda duk su ne, in ba wannan ba wannan, in ba wannan ba wannan, kuma duk arna ne bakake. Saboda haka ya kamata duk mu kallo waɗannan al'amura. To waɗannan kuma suka riƙe abin shiga uku. In ko aka ce har za su riƙe kafin ai kaza, to ya aka riƙe kuma yake da tabbacin za a bayar. In ka yadda ka sauka ka ba wani ya riƙe kuma da bindiga a hannunsa kuma da shi da fawa a hannu, sai ka zo ka ce kuma za a karɓa? Alal akalli ya ce zai waɗansu yan gyare-gyare na wata 6 irin yadda aka a Sierra Leone. A to ba shi kenan ba? Ni wani gyara za a yi cikin wata 6 kuwa? Ai ka san siya za a yi a wata 6 nan kuma. To waɗannan ababai dai ya kamata dai mu kalle su. Wato dai wani lokacin ban fai son in shiga fagen siyasa ba saboda kan darasi ya koma darasin siyasa, amma wani lokacin kuma dole sai ka faɗa, ba yanda za ka yi ne. Duk da cewa galibi waɗansu su 'yan siyasar ko kuma 'yan boko abin da suke gani in kana maganan ma siyasa kamar baka san komai ba. Wanda ya san Qur'ani san hadisi ku shi zai magana kan siyasa. Da abin da ake nufi da siyasa shugabanci ne.
Kanka kalmar siyasa ɗin kanta larabci ce, daga sasa ya susu siyasatan ne. Sasa fi'ili madi, ya susu fi'ili mudari'i, siyasatan shine masdarin kalmar, wato shugabanci kenan. To musulunci kuma shine yake da tsarin shugabanci, dan a komai a musulunci shugabanci ake yi. Tafiya za ku yi ku uku daga nan zuwa Gwarzo, annabi ce kar ku bar gari sai kun ce wani kai ne shugaban tafiya. Daga nan zuwa Gwarzo ku uku fa, kuna mota ɗaya, sai an ce to wani kai ne shugaban tafiya. Ka'idar musulunci kenan. Yau akwai addinin da ya kula da siyasa ma irin musulunci? Sai dai balagarin siyasa ta zamani wadda makamashin tafiyar ta shine ƙarya, to wannan kaga musulunci ba ruwan shi da ita.